Na rantse da Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Na taɓa zuwa na yi sallah, ina Enugu, ina serving a Enugu a flying training school. Na je na yi sallah, sallan Juma'a, na dawo aka ji aka kulle ni. Na rantse da wanda yake hura min rai, na je na yi sallan Juma'a, na dawo aka ce ina na tafi. Na ce na je na yi sallan Juma'a ne. Mu biyu muke duty, ɗayan Kristan ne, ni Musulmi ne. Na ce mishi bari in je in yi sallah, ya ce min in je in dawo. Na je na dawo, wanda ya kulle ni a lokacin was a flying officer. Dan me zan bar duty post ina in je yin sallah? Wanda ya saka ni a duty bai san zan yi sallah ya sa ni a duty ba. Wallahi ya je ya kulle ni. I have nobody to cry for a lokacin. Haka sai da na yi kwana 3 a kulle. Bayan an sake ni, sai da na yi kwana 14 ina duty, double jeopardize. Bayan an kulle ni aka sake ɗora mun punishment a kai kuma. Wallahi yana faruwa a gidan soja. Bayan da aka yi min wannan abin, na je na kai, na je na ce ya za a yi a kulle ni saboda na je na yi sallah? Kuma sannan na ce bayan na dawo da gaduro aka sake ɗora mun punishment duty PD. Na ce me yasa za a yi mu? Aka ce in rufe baki ko an cewa aka yi mu alfarma aka yi mu wannan abin, dan caji na ya kamata a yi. Na bar wannan abin ya wuce. Sannan ranar Idi, the same Idi da yake zuwa mana sau ɗaya a shekara, still aka sake sani a duty ranar Idi. Na sake zuwa, na fita, na ce mata second ɗina da safe da na zo, ba ma da safe bane ma, an sani da yamma ne, zan tashi sai wani yamman. Da safe muka tashi a duty, na ce mishi to yau Idi kuma so ɗaya ke zo a shekara. Shi ma still na ɗauki permission, na ce zan je Idi. Wallahi ina filin Idi, duk wanda zai tuna a wannan incident a Enugu, ina in filin Idi, ina gamawa ina tohowa, ofisan ya zo ya gani a bakin gate, na rike dadduma na zan koma. Ya ce min, "No need of you to go back to your guard post, just go back to guard room." Ya ce mai, "Sir, sallah fa na zo yi." Ya ce, "I don't care, if you like go to hell." Abin da ya gaya mun kenan. Kuna zuwa kuna faɗa abin da ba ku sani na gidan soja ba. Ina ne soja inda za su da I dehumanizing naka, dehumanize? In fact, I don't even, ya ma zan ma sa turancin ka fahimta ne. A wulakanta ka a gidan soja, me ba a yi ma soja? Idan za ka aje ƙananan sojoji guda 100, wallahi ba wanda a cikin 100n nan, wallahi ina kashi 99% wallahi an musu wannan wulakanci in dai akan addini ne. To bari ma an gaya maka, duk sallah idan ta zo a in kana gidan soja, ya kamata a ce wanda yake preparing duty din yayi amfani da initiative nashi, ya ce okay, tunda Idi ne, bari mu cire wa'annan yaran su samu su je su yi Idi nasu. Wallahi haka aka ake maka ma duty, wanda wani idin ma sai ka samu Idi biyu ka zo ta zo ta wuce ka baka yi sallah ba. Wallahi baka samu sallan Idi ba, ko baka isa ka bar guard post ɗinka ba, kuma ko ka bar guard post ɗinka sai ya zama maka matsala. Ran Friday kana ji kana gani sai a dinga jera ka duty Friday, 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 sai kai Friday 10 wallahi baka samu sallan Juma'a ba, kuma ba za ka iya barin wajen ba. Kun zo kuna magana abin da baku sani ba. Sannan kai kana magana operation, an ce ya bada bindigan shi. Shi general din shi mai signing bindiga, ko su da aka ce su bada bindigan su suka yi signing bindigan shi? Idan za su ce ya bada bindigan, they will tell him that go to armory and submit your rifle, ba wai hand over your rifle ba. Ka je ka tambaya me ma'anar rifle a gidan soja. When you sign your rifle, your rifle is your personal weapon, is your wife. In baka san dokan ba, in baka san dokan ba, ku tambaya a clear muku air. In kana son ka yi punishment din soja, in yana rike da bindiga, ka ce mishi, "Go and submit your rifle." Idan ya ki, that's disobedient to particular order. Daga nan ka fara tara mishi charges nashi kenan. Ba ka ce wai a karɓa bindigan da ƙarfin tsiya a hannun shi ba. Akan me za ka karɓi bindiga da ƙarfin tsiya a hannun shi? For what reason? That's mean yaron ma bai masa abin da za yake yi ba ma idan za a ce, "Give me your rifle," ka ɗauka bindigan ka ka bada. It does not make sense. Mu mun yi serving a sojoji, kuma mu instructors ne for almost 9 years muna training sojoji. You can't tell a soldier da ka bani bindigan ka saboda ya offending naka atake. Ya za ya bada bindigan shi? Sannan ka ce wai ya harba bindigan. Su da suke kokowa da shi da ya harba bindigan, me yasa bindigan bai alshashin bai same su ba? Me yasa alshashin bai same su ba? Ya ce wai yaron ya yi niyan kashe shi. Me ya ma yaron da yaron zai niyan kashe shi? Me ma yaron da yaron zai kashe shi? Ko ba ku san abu ba, haka kuke zuwa kuke yin fashin bakin banza, kuke yaudarar mutane, ku lauyoyi ne.
Kuna sa baki akan abin da ba ku sani ba. Dan kai lawyer ne, ka san dokan gidan soja ne? In kana karanta constitution su, ka san menene dokan soja? Kana cewa wai idan yaro yayi laifi ana hand over din shi. In Air Force ne, za a hand over din shi to Air Force. In ya ma army laifi, in Navy ne, ya ana hand over mishi Navy. Who told you that? Armed Forces Act is Armed Forces Act. Armed Forces Act is Armed Forces Act. The only difference is shine is head TACOS. Navy suna da TACOS nasu, Air Force suna da TACOS nasu, Army suna da TACOS nasu. Amma Armed Forces Act is Armed Forces Act. But most offenses iri ɗaya ne ko ta ina. Ba ku san abu ba, kun zo kuna wani mutane fashin baki. Kana cewa you are not sure cewa sallah kaɗai yaron ya je yi. Okay, da ya san yaron ya yi sallan, yana son ya punishment nashi, yana zuwa sai ce, "Okay, go and submit your rifle to the armorer." Yaron zai je armory ya submit rifle nashi. Idan yaron ya ki, sai ka ce yaron ya ki. But let me be sincere with you, duk wanda ya san waye Abbas a unguwa kana zai gaya ma tun da yaron ya taso ma ba ma dan rigima bane. Yan gidansu ba su da matsala kwata-kwata. Akwai Nura Shoti, akwai kanin shi, akwai yayin shi mata guda biyu. Dukkansu ba masu rigima bane. Dukkansu ba sa da rigima, ba su da ma fitina, su ba ma kajin hayaniyan gidansu. Ka zo kana faɗa, kun zo kuna ma mutane, kuna gaya mutane abin da ba ku sani ba. Bayan da za a yi kai army officer kai mishi laifi, ya ce zai tura ka zuwa a wannan ɗinka a service naka? No, zai bude ma takardar ne. Ka ce ka zo kana cewa wai ana handover. Who told you that? Jahili. Sai sa ka gudu a Najeriya, ka koma a America ko Ingila, saboda ka san munafincin da ka haɗa a Najeriya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje, wannan gajeriyar saƙo ne zuwa ga dukkanin al'umman musulman Najeriya, dukkanin wanda kuma ya shafa, wato ko da ma ba musulmi ba a Najeriya. Wannan saƙo ne muhimmi zuwa ga kowa da kowa. Na buɗe da wannan faifayin bidiyo game da matsalar da ke ta yawo a cikin social media, duba da na ga hankalin al'umma ya karkata kuma yanzu zuwa ga abin da ba shi ba ne ciwon mu da ya kamata mu tsaya mu kula. Allah sani ban so ne magana akan wannan kadiyar ba, saboda matsala ce wacce ta shafi hukuma, na biyu kuma tana gaban kotu. Duk abin da aka ce na gaban kotu, da yawa al'adar mu ba mu cika son sa baki a kayansa ba. To amma duba da cewa akwai ciwo ko kuma ga jaki amma an daina dukan jaki an koma dukan teki, sannan matsalar social media yana so ya karkata ya zuwa ga kawai neman followers ko kuma neman trending ko zuwa wani abu wanda misali za a yi abun ne ya wuce far hakan nan. A wannan kadiyar da take faruwa na ɗaya daga cikin sojoji wanda aka ce ya gabata an kama shi dan ya tafi sallah, wato Haruna Abbas ko kuma Abbas Haruna, ala ayyi halin mun ji irin jawaban da iyalinsa ta gabatar a cikin zamantakewar da suka yi da lokacin da take kai korafi. To bidiyo yana ta fitowa, kowa yana yin bidiyo daban-daban daban-daban daban. Wannan matsalar ba iya ta musulmai bane kawai. Idan mun sa ido akan wannan matsalar, kamar yadda ga wannan shi ma hukuma ne, na samu bidiyo akalla an tura min na hukuma sun kai hukuma bakwai ko takwas, wanda duk kowanne yana koka matsalar nan da shi wannan take faruwa a yau. To matsalar ma a yau ba wai matsalan kawai iya shi Abbas Haruna bane wanda an riga ta wuce. Duk wani cutarwa da a masa an masa, in ma na da gaskiya, in ma ba shi da gaskiya dai, babban matsalar da take ciki shine danna haƙƙin ƙananun hukuma wanda suke wato practicing ɗin salloli guda biyar ɗin nan, musamman sojoji da suke cikinsu, wanda ba a barin su su je su yi sallah. Wannan shine haƙiƙanin matsalan nan ya kamata a ce an mai da hankali. Kuma alhamdulillah, da yawa daga cikin Kirista na ga maganganun wasu masu hankali sun yi maganganu mai ma'ana. Mu fahimci cewa fa babu yadda za a yi Najeriya ta zauna lafiya matukan za a danne ma wani haƙƙinsa a cikin jami'an tsaro. Jami'an tsaron nan ba musulmi ba ne kawai, ba Kirista ba ne kawai, ba kabila ɗaya ba ne kawai, a'a, addinai ne daban-daban. Akwai addinin Musulunci wanda su ne majority a Najeriya, sannan za a same su a cikin jami'an tsaro. Akwai Kirista, suna nan a cikin jami'an tsaro. Akwai wayanda pagans ne, suna nan a cikin jami'an tsaro. Akwai wanda su kan ma addinin gargajiya ne, suna nan a cikin jami'an tsaro. To mu da muke neman tsaro, ba farin cikin mu bane a ce yau ga wani Kirista an danne mai haƙƙi ta yadda zai zamto ba zai iya gabatar da Aikinsa yanda ya kamata ba, da ya zamto yana da wani kurji a cikin zuciyarsa. Hakan nan mu da muke mu musulmai kenan, haka Kirista ba zai kamata ya ji daɗi ya ga cewa akwai wani cutarwa da ake ma wani hukuma musulmi ba, domin ta iya yiwa a cikin masu tsaron ka kai Kirista amma kuma musulmi ne, ta iya yiwa a cikin masu tsaron ka kai musulmi amma kuma Kirista ne. Sannan abu na gaba shine wannan abin zai haifar da matuƙar tsinanniyar gaba tsakanin mutane, domin duk wani wanda ya ga ana cutar da shi, in ma wata doka ne ta ba da soja dama cewa ba a fita sallah, to wannan fa dokan fa ya kamata a je a cire ta, in ma doka ne, in ma doka ne, kuma sai a saisaita ta yanda za ta zamto abu ne mai sauƙi. Alal akalli idan dai ba zai zamto salloli biyar hukuma zai iya zuwa ya je gabatar da su ba, to amma akalla kamar abin da ya shafi sallan Juma'a, abin da ya shafi sallan Idi, kamar yadda duka muna ganin korafin duka akan wannan abubuwan ne, to ya kamata a ce tabbas ko da mutum yana kan aiki a wa'innan lokacin a kasa su gida biyu. Tunda alhamdulillah an samu saɓani wajen lokutan sallah. Sallan Juma'a na akwai masu yin shi ƙarfe 12:30, akwai masu yin shi ƙarfe 1, akwai masu yin shi ƙarfe 2. To sai a kasa gida biyu, wayannan da su yi ƙarfe kaza, nan da su yi ƙarfe kaza. Dama muna da sallar da ya shafi wato sallah a lokacin da ake cikin matsi ko cikin wani al'amari makamancin wannan. To saka wannan shine hakikanin abin da ya kamata a mai da hankali. Duk wani cece kucen da ake a midiyan nan, to ba ta da wani amfani. Cece kucen nan abu biyu ya kamata ta haifar mana. Abu na farko shine a je a duba asalin wannan fitina. Yanda muka ga wannan ya bayyana, to ya nuna cewa wannan illar ya jima yana cin mutane, ba a ji labari ba ne. Ta iya yiwuwa Allah ya amfani da wannan kadiyar wajen ya boosting din abin ya zo ga al'umma. Ɗaiɗai ku an cutar da su ta wannan, ta ya zama wani ma na tunna da ra'ayin ya gabatar da addinin sa yadda ya kamata, har ya zama barin sallah ma a gunsa, ya saba in an kira sallah ma kawai yi. Kuma wannan no wonder zaka ga ana sallah, masu tsaro na hukuma ga da yawan su suna tsaye ba su damu ba, kuma an yi sallama ba wanda zai tashi ga cikin su ya yi sallah. A'a, sallan Idi ne, sallan menene, duk da mun sani akwai salatul khawfi. To amma yana da kyau a ce ko da kasuwa gida biyu ana yi, idan za a yi sallah wa'innan su tashi su yi sallah, domin ba za a ce za a watse ba, ko kuma a tsara a ƙayyade mintuna da time na mutum ya tafi zai yi sallah a wannan lokacin, ko kuma a aje wajen da mutum zai sallah a wannan lokacin. To wannan ni na ga idan an samar da shi a tuntuɓa. Kuma babban kira na kira zuwa ga mutum biyu ne. Kira na farko zuwa ga malamai. Da yawa ya kamata muna sanin ciwon kanmu. Yau da a ce wani abu ne wanda ya shafi aƙidar wani aka taɓa akan wannan al'amarin, yau da kaga an cika duniya da magana, kowane malami zai fito ce kaza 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 kaza, magana mara kyau da magana mai kyau da zage-zage da rashin mutunci, kowa ya iya yi. Saboda me yasa? An taɓa aƙidarsa. Yau da a ce an taɓa abin da ya shafi siyasa ne, siyasar wani a cikin malamai, da ka je shi ta ta kowa ya fito yana magana akai. To amma alhamdulillah, kamar yadda kullum an ce malamai ba ana nufin duka ba ne, wasu daga ciki ne suke da hayaniya, wasu daga ciki ne suke da cin mutuncin junansu, wasu daga ciki ne ba san mutuncin kansu ba. To amma yana da kyau irin wannan al'amuran ya zamto akwai wata kwamiti wanda idan abu makamancin wannan ya faru za a kau da duk abin da ake ciki, tun da lallai ya shigo cikin lamarin addini. To yana da kyau a je a duba in ma lamarin ya shafi doka ne, to malamai suna da daman su duba menene ba zai cutar da wanda suke zuwa za su zo su shigo sojancin ba. Don idan abin ya yi tsanani haka, kana ganin irin maganganu na frustration mutane suna ta yi a cikin social media. Na ga duk lokacin da na ga kadiyan nan ina bin comment, sai ga wanda yana cewa akwai wanda na ga tana bar da wasiya, ita ɗanta ba zai taɓa zuwa soja ba, saboda me yasa? Bara ba shi sallah ba. Wannan kuma na ga yana cewa mu kan sai an yi kaza, mu kan sai dai a mana kaza. Oh, to kadiyar abin da zai kai idan ba ɗauki mataki ba, za ta kai ga lokacin da kawai musulman Najeriya za su saka a ransu cewa kawai ana danna haƙƙin musulmi a aikin soja, na farko kenan. Ko kuma ta kai ga cewa musulmin Najeriya akwai wanda suke so su ba da gudumawa don gyaruwar ƙasa, sai ya zamto kuma su ne nagari, amma iyayensu ba za su ba su support mai kyau ba, sai ya zamto an tsinke wannan support ɗin. Ko kuma illa na uku, ya zamto musulman ba su ji cewa rundunar sojoji suna cutar da su ba, sannan kuma su ba 'yan uwansu support. Duk wanda ya tafi ya je shi a matsayin soja, sai ya zamto ba shi da wani addini, sai ya zamto a matsayin musulunci na umurtarsa da ya zamto mai gaskiya, musulunci na sa masa tausayi, musulunci na sa masa soyayyar juna, musulunci na sa masa girmama na gaba, sai ya zama an rasa wannan loyalty din a soja na musulmai. Duk wani wanda yake da da'awar musulunci da ya je soja, sai ya zamto ba shi da aƙida, ba shi da alƙibla, ba yanda ya fuskanta, kawai shi dai kawai yana nan ne ɗaya da wanda ba shi da addini.
Mun sani cewa ko da a ce yaya ne, addini yana da muhimmanci ga kowane ɗan adam. Ko da ba na musulunci bane, aka ce wannan Kirista ne, ya fi wanda ba shi da addini, kawai mushriki ne mai bautan gunki, domin duk yana da wani ideology na wannan addinin wanda in ka bibiya yana umurtarsa da son wasu mutane, ko da ba akalla ga baki ɗayan jama'a bane ba. Kaga ashe akwai ta inda za a iya mai magana ya ji, akwai ta inda za a nuna sai ya san an taɓa shi, wanda yake da nuna cewa ashe yana da kyau a inganta addinin hukumar tsaro, domin tabbas duk wani tsari na tsaro a cikin musulunci akwai shi, ko da ana yaƙi ne kuwa akwai wannan tsarin. To malamai ya kamata su yi murya ɗaya a kau da dukkanin wani abin da ya shafi ɓangaranci, a tinkari wannan matsalan ta wajen da ba nan ne wai ake kallo ba matsalan, wajen a bincika wannan tsarin, a binciki kuma wayannan hukuma, shin yaya ne makoman hukumominmu da suke cikin sojojin Najeriya? Sannan abu na biyu, kiran da zan yi shine kira ga 'yan siyasanmu. Wannan abin tuntuni ya kamata a ce an gama shi. Muna jin jami'an tsaron nan, mun san su 'yan siyasan nan, musamman ma wannan gwamnatin, an ce Muslim Muslim ne, Muslim Muslim ɗin nan gashi nan, Muslim Muslim ne ma gashi nan. To me ya kamata ku yi na bawa musulmin goyon baya wajen suna jin kawai cewa suna free, ba sa cikin wani kangi a matsayin hukuma kenan yake fuskanta wannan barazanan? Wannan yasa da yawa in ana fama da wani ɗan kankanin abu, sai kaga an zo ana sallah ma, kaga hukuma suna dukan mutane, duka kai mamaki, ka rasa cewa shin a cikin su ba musulmi o? Ashe an samu asali na rashin ba su muhimmanci din su suna practicing din addinin su a lokacin da ya kamata, har ya kai ga cewa wai musulmi zai tashi je sallah, dan uwansa musulmi, kamar yadda labari yake zuwa mana, ya zamto shine yake addressing ɗinsa, yake cutar da shi irin wannan, yake wato menene da a ce oho dai abubuwan dai ga sunan wanda ka rasa ma tunaninka a kwakwalwanka ya abin zai baka. Wannan abun akwai haɗari a cikinsa. Kiranmu na ƙarshe shine ga 'yan arewa baki ɗaya, musamman jagororinmu na arewa, a'a, 'yan siyasanmu ne, 'yan kasuwanmu ne, masu faɗa a ji ne, kuma musulmi da kirista. Ya kamata abubuwa da ake kallon sa ɗan ƙananan abubuwa, a mai da hankali akan abin da shi ne mafi muhimmanci. Da yawa in kaga an saka wani abu na alfahari ne ake tsayawa a kansa. Abu ne na alfahari, abu ne na neman suna, abu ne na neman shahara, abu ne na kaza. Duk wannan ya kamata mu ɗauki darasi a cikin wannan al'amarin. Kamar yadda na ce, wannan abun, abin da ya burge ni daga ciki, akwai wasu bidiyoyi wanda aka gabatar, wanda wayannan bidiyoyi ne wanda suna da muhimmancin gaske ga dukkanin wanda yake bibiyan wannan al'amarin. Wasu daga ciki dan saka kamar bidiyon mutum biyu. Ɗaya na farko ɗin sa Kirista ne, na biyu kuma sa musulmi ne. Duk game da wannan kadiyar ne abin da ya faru. Wanda abin da ya sa shi kuma zan isar da wannan shine, kwana biyu game da wannan kadiyar ana son ma a canza daga asalin abin da ke faruwa. Asalin abin da yake faruwa an tafi akan wani abu daban. Dalilin da ya sa asalin abin da yake faruwa an tafi zuwa ga wani abu daban shine, mun san cewa wato wannan mata da ta gabatar da wannan korafi, ta gabatar da korafin ne a gida na wannan bawan Allah wanda ake cewa masu Berekete ne ko wane ne, Allahu alamu, wanda wannan kadiyar ya dinga daga shine suka yi wannan ƙoƙari wajen isar da sako har ya zamto ya yi trending, wannan fitinan ya zamo. Lallai wannan bawan Allah ya yi iya ƙoƙari, Allah ya saka masa alkhairi. Sannan an samu kuma jama'a na biyu, su ne wanda su kuma suna neman su ba ta tallafi, su taimaka mata, wanda daga cikinsu akwai wannan bawan Allah wanda shi ma gashi mun sa hoton shi, ana ce masa J-Town. To abin da yake akwai shine kowa da irin abin da mu muke gani na wato gudumawan da suka bayar. Gudumawa mafi tsoka, mafi girma, ita wannan Brekete Family din da shi wanda ake cewa Malam Ahmad Isa ya yi ƙoƙari wajen wato taro irin wannan abun, wanda Allah ya sani ba iya yanzu bane abun, kusan shekaru da jimawa mun sha muna gani a yi da Turanci, a yi da Hausa, domin taimakan wanda suke da cikin wato sun shiga hopeless, wanda ba su ma da fata ma, suna tsammanin ma kawai ba a taɓa musu adalci a duniya ba. Mutumin da ta shekara 6 ko wani abu tana tunanin neman yanci, ta kwana a cikin ruwa da makamantansu, yau ga sunan sun zama voice of voiceless, wanda suna murya ma wanda ba shi da murya. Kaga wannan abu ne wanda al'ummarmu ya kamata su rungume su, ba musulmi babu kirista, kowa idan yana neman yanci ko yana neman adalci, musulunci ya umarni a yi ma kowa adalci. Domin adalci ba wai wai taimakon mutum kai ban ka masa adalci, a'a, kayi abin da yake wajibinka ne, kai ma wata ran ko kai ko naka zai faɗa cikin neman adalcin nan. Gwargwadon adalcin da kai shine gwargwadon nasarar da zaka samu.
Wannan yake nuna maka cewa ashe wato abin da ya kamata a jinjina masa. To abu na biyu shine wanda suka fito da niyyar neman taimako, da su nema mata taimako, a bata taimako, wanda har abin ya kai ga gudana tsakaninsu, yanzu ya zamto ba ana so a bar ma asalin abin da yake faruwa. Ita ana so a mai da ita ma, maimakon abin ma ya zama mata taimakon, kuma yana so ya zama mata fitina ita kanta. Kuma ƙarshe kuma zage-zage tsakanin mutane, a'a, ga masu neman taimako da masu goyon bayan a datsa kadiyar. Ni ina ga dukkaninsu abu ɗaya suke yi. Malam mai Brekete Family, duk kana buƙatan irin su J-Town ɗin, da ma wanda ma ba su kai shi ba, da wanda suka fi shi, wanda suke da media, wajen a duk lokacin da kuka karɓi koken mutane, su zo su yaɗa wannan koken a duniya, tunda suna da ƙarfin media da makamantansu, wanda har ta kai ga malamai za su ji, ta kai ga su ma 'yan siyasa za su ji, ya zamto ana da haɗin gwiwa na in kun tantance abu ya tabbata gaskiya ne, to a ɗaga koke har ta kai ga kuma wanda su kuma gwamnati ne ko hukuma ne da su bincike a kai. Na san kun yi matuƙan ƙoƙari kafin har ku kai ga wannan limit ɗin, amma kuma da taimakon wanda suke da media nan, TikToks ne, TikTokers kenan, Facebook, waye waye, har abin ya kai ga an samu nasara irin wannan. To yana da kyau wajen wato gudanar da lamarin a sake tunani wajen kyautata mu'amala da wasu wanda za su zo su ce sun kawo haɗin gwiwa, matuƙar ba dai sun yi wani abu ne wanda yake a fili ƙarar na rashin gaskiya ba. Amma kamar shi Malam Aminu J Town, Allah ya sani ni ban taɓa son ne magana kan wani abu makamancin irin wannan ba. Abin da yasa na ga abin in muka yi shiru zai iya kaiwa ga a rasa ainihin credit ɗin da ake nema. Credit ɗin da ake nema fa shine a samu gyara na farko kenan. Na biyu kuma shi da ke cikin wannan kangin a ceto shi. Na uku kuma wanda suke jin ba su da fata da buri a rayuwa su san cewa mara ƙarfi kawai bai zamo rainanne a cikin al'umma ba, zai iya samun adalci. Wannan zai rage mana ta'addanci da makamantansu. To sai ya zamto kuma yanzu kun yi ƙoƙari kun haɗa gudumawa, Malam Aminu J Town, kun haɗa gudumawa. To bai kamata ku damu da abin da al'umma za su faɗa ba, duk da cewa tabbas kuma kun yi kuskure, kamar yadda su ma suka yi kuskure na rashin kyautata mu'amala irin wannan wajen. Kuskure na farko, hakika a wannan lokacin ana neman shi mutumin ne, Malam Abbas Haruna, ya samu adalci ta hanyar kai shi asibiti ya fito cikin lafiya. In ya fito cikin lafiya, alhamdulillah, duk abin da aka gani na ciki to da a san yadda za a yi na taimako. Sannan kuskure na biyu, da yawa al'umma tabbas sun yadda da wanda yake neman taimako da su tura masa taimako. Kowa ya fito ce ina son a bani taimako akan wani, sai ya saka kan namban sa. Duk wanda ya tura masa taimako ya gamsu da mutumin ne yasa tura masa taimako. To wannan za a iya cewa tarku aula ne. Da yawa wani lokacin za a yi taimako din, a tura wa mutum a account number ga mai taimako, wanda ya zai taimake shi taimake shi. To amma shi kanshi mutum ya tsaya ya tara din, matuƙa amintacce ne, babu laifi. To amma yana da kyau a ce kun samu alaƙa da shi mutumin da suka tsaya cikin wannan al'amarin, a jiya ya halin da ake ciki, kuma sai a ba da taimakon, kuma mutum zai iya karɓan taimako in an tara a kai. Wannan shine abin da kullum muke kira akan abin da ya shafi Maiduguri. Maiduguri kullum muna jin ana saka account number daga waje daban-daban, kowa ya ce ya saka account number, amma kuma har yanzu mutane suna ta kuka akan titi, ba tanti, ba abinci, babu ruwa. Yanayin mahalin Maiduguri abin yayi tsanani. Muna fatan Allah ka mana sauƙi. To abin da nake magana a nan, hakika kun yi ƙoƙari, kada ku ɓata rawanku da tsalle. Tabbas akwai ayyuka da aka dinga yi na nema wa mutane gudunmawa, mu ma muna gani, wannan abu ne na farin ciki da faranta rai. Allah kuma ya saka da alkhairi akan wannan. Amma kada ya zamto kuma wani abu ne na yaƙi na social media, waye mabiyana da za su dafa min, waye mabiyansa da za su dafa masa, ya zama an koma zage-zage, duk kun bar asalin abin da ya kamata a ce kun yi. Wannan abin da ya kamata a ce kun yi ba abu ne na zage-zage. Yanzu ita tana cikin wato wani irin hali ne, wani ruɗu, hali ne na damuwa, kuma ba ita kaɗai ba, duk mai imani a zuciyarsa, ko da ba musulmi ba ne, yana jin tausayin wannan bala'in. Matukan abin da aka faɗan nan haka yake, to abu ne wanda ya kamata a ce an mai da hankali a kansa. To abu na ƙarshe, kamar yadda nake faɗi, shine wannan ɗan jan hankali ne da na yi, kada ya zama an bar asalin abin da ake kai, ya zamto kuma wanda kuma muke tsammanin da su taimaka musu ya zama kuma an kowa faɗa. To sai ya zamto kamar uwa ne da uba suke faɗa. To zai zamto jariri kuma dole a yar da shi, in kuka ma zai yi ta yi, in kuma kura ne a kusa ma ta cinye shi, uwa da uba suna faɗa, ba a karasa abin da ake kai ba. A bayanin da nake so na kawo a ciki shine a mu saurari maganan nan na wasu daga cikin wanda suka yi bincike akan wannan al'amarin, Wanda ni ina ga bani da wani abin da nan faɗa kan wannan kadiyar, amma mu saurari abin da suka faɗa. Lallai hakika wannan lamarin abin a duba ne, abin a duba ne. A taimaka ma shi wannan bawan Allah game da halin da yake ciki na kunci, domin wannan halin hali ne wanda wato matukan aka ce maka ga abin da ya faru, ba shan giya ya je ba, ba caca ba, ba zina ba, ba kashe wani ba, ga 'yan ta'addan nan suna nan, gashi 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 gashi. Ya kamata ana duba matakan da ya kamata a bi domin ladabtar da wanda yake ladabtarwa. Abubuwan da mu muke fatan muga ana hukunta, wato hukuma da su, to abubuwa ne wa'inda mu ba ma irin wa'innan abubuwan ba ne, suna nan birjik koken mu, wanda in hukuma yayi ya kamata a hukunta shi. Muna ganin irin yadda hukuma suke danna haƙƙin mutane a cikin gari kawai dan kai su biliyan ne. Mutum hukuma ya zo ya zalunce ka, ya zalunci iyalinka, ya zalunci yan uwanka, kuma ya sha yayi a banza. Muna ganin irin abubuwa makamanta na rashin adalci. To wannan su ya kamata a ce ana ɗaukan dokoki masu tsauri kamar yadda wasu ƙasashen suke yi. Amma abin da ya shafi zuwa sallah, bai kamata a ce an cutar da shi har ya kai ga wannan abin ya tabbata akan irin wannan lamarin ba. Duk da cewa idan an bi ta ɓarawo da abi ta mai kaya, ya kamata mu ji daga bakin shi wannan wato janar ɗin da ake magana, ko wane ne, Allahu alamu, brigadier ne, Allahu alamu, MS Adamu da ake faɗi, ya yi magana da bakinsa, ko da ba ta hanyar shi ya yi magana ba ne, da yawun 'yan jarida, a san hakikanin abin da ke faruwa. Kuma wanda suka ce za su yi bincike, to muna sauraron abin da za a yi. Amma muna kira ga al'umma baki ɗaya, kada ya zamto irin wannan abun da ake na midiya kawai babban mahadafin mu kawai shine shahara a midiya, ko kuma yabon mutane a ce kayi kaza, ko kuma kawai abin da ake yin magana akai kai ma ka tsoma baki a ce kaci. A'a, ya zama hadafin mu shine kawo gyara. Wannan gyaran kuma koda da wane ne, burin mu shine a kawo gyara. To idan ya zama wannan shine hadafin mu, zaka ga mun kyautata wa abin, kuma ba damu damu da faɗin mai faɗi ba, zagin mai zagi, yaban mai yabo, da mu kai ga gaci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kawo mana fita a cikin wannan kadiyan baki ɗayansa. Bari mu ji daga wannan Solomon Lalong, insha Allah. Bari mu ji daga bakin shi.
Dandalin sada zumunta kaman tarawa da karuwa ne, za ka tara da ita a cikin asiri, amma fallasan yana buɗe ko'ina. Don haka kai ruwa rana game da maganan sojan ruwa Abbas Hassan da kuma mai gidansa Brigadier General, da kuma ba da waɗansu ba'asi da ra'ayoyi, da kuma neman a tada gidauniya domin taimakonta da duk sauransu. Ina so in ba da shawara cewa abin ba nan take ba. Al'amarin nan a bi ta da basira da hankali. Za a kwato wa Abbas a hakinsa bisa ga doka, ma bisa ga dokokin soja. Domin kamar yadda na bayyana a baya, akwai manya-manyan abubuwa guda biyu a cikin al'amarin nan wanda sun nuna cewa an tafka zalunci. Na farko, umurni da mai gidansa ya bayar cewa a ƙwace bindiga a hannunsa, babu sanannen doka na soja da ta goyi bayan wannan. A ta idan ma'aikaci mai ɗauke da makami ya nuna yana kawo barazana ga 'yan uwansa ko shugabanni, ana ba da umarni ya tafi gidan ajiya, gidan rumbun makamai, ya mika makaminsa domin a wurin ya karɓa. To kaga nan an ba a bi doka ba, an yi amfani da ƙarfin tuwo, shine ta haifi wannan dabakala da aka faɗi a ciki. Abu na biyu shine babu kuma sanannen doka da ya yadda a kulle mutum har tsawon shekaru 6 har ya samu tabuwan hankali, sa'ilin nan ba kai shi asibiti ba. Babban zalunci a nan shi rashin kai shi asibiti. Wannan bincike ya kamata ya fidda su wane ne ne suka ba da umarni a riƙe shi, su wane ne ne suka hana kada a kai shi asibiti.
Amma irin maganganu waɗanda nake ji a dandalin sada zumunta, waɗansu sun ba da ra'ayi a fita a karyata, a tsine, a zage su, wannan ba zai zama da alheri ga wannan iyalin ba. Mutumin nan yana bukatan lafiya, iyalinsa suna bukatan a rufa musu asiri. Yana da yara, yana da 'yan uwa, yana da dangi. Wannan maganan idan an ci gaba kamar yadda ake yin shi a dandalin sada zumunta, wanda waɗansu sun samu aikin yi, ana ta a kai a yi gidauniya, a yi kaza, a yi kaza, ba zai zo ya zama mana alheri daga baya ba. Masu yin gidauniyan da kyakkyawan manufa suke yin shi, amma kun san maganan kuɗi a wannan zamanin, a ƙarshen ku za a zo a zarge ku da damfara, yin damfara. Kuma dokoki na ƙasa game da harkan tara gidauniya za ta yi aiki a kanku, domin yayin da kuna tara wannan kuɗin, akwai dokokin da ke da wannan tsarin. Shin tare-taren kuɗin nan kuna yi bisa ga wannan dokan ne, ko kuwa tausayi ne, ko kuwa son zuciyanku ne? To ya kamata a yi hankali. Sa'ilin nan zan karasa da kira ga shi shugaban sojojin Najeriya, wato hafsan hafsoshin Najeriya, General Christopher Musa, cewa dukkanmu da muke waɗannan bayanai mu ba sojoji ba ne. Kai ne shugaba, kai ne ka san dokan sojoji, mu lauyoyi ma mun sani. Don haka hakki yanzu yana kanka ka gudanar da gagaruma tsaftacciyar bincike akan wannan al'amari, kuma ka fita ka yi wa 'yan Najeriya bayani, ka tabbatar da kare rayuka na iyalin wannan sojan, domin a yanzu haka suna fuskantar barazana a bisa ga bayanin da na samu daga kiraye-kiraye da waɗansu duk 'yan ta'adda ma yanzu za su yi tsalle su faɗi a cikin wannan maganan. To saboda haka a yi maza a yi wannan binciken, a ɗau matakai a kare iyalin, domin mu san yadda aka aje wannan magana. Muna roƙon Allah ya taimake ka yayin da za ka yi wa wannan bawan Allah adalci. Amin summa amin.
To alhamdulillah. A hakika wannan abin ya faranta min rai. Solomon Lalong Kirista ne. Amma kun ga kamar mafuskanta a cikin wannan al'amarin, ya fuskanci cewa lamari ne na dole sai mun haɗa kai. Dole sai mun haɗa kai. Abin da ya shafi aka ce jami'an tsaronmu ne, wannan ya zo yana da'awar cewa shi Kirista, wannan yana da'awar shi Musulmi ne. To kuma ƙasan tana tare ne, ba ta gu wai ba daban-daban ba ne, waje ɗaya ne. Dole sai mun haɗa kai mu tafi tare wajen ba wa ƙasan tsaro, wajen taimakon juna da shawari, wajen fito da fitinan nan ya da a samar masa mafita. Dan tabbas wallahi akwai matsala, baƙin akwai matsala a cikin wannan al'amarin. Saka bai kamata mu tafi zuwa ga wani waje ba, ya kamata a ce an ɗauki wannan shawarin daga cikin shawarwarinsa. Akwai wa'inda na ga ya gabatar da bincike akan wannan al'amarin, wanda yana da kyau a ce shi ma an saurari binciken nasa da ya gabatar, wanda na ga ya yi ɗan maganganu, shi kuma ba Kirista ba ne, Musulmi ne. Dama na ce dan saka bidiyon mutum guda biyu, maybe wanda za su saurara, 'yan uwa da suka yi sharing, sako zai kai ga wanda su kuma in sun saurara sun san menene za su ɗauka na mataki da mafita, da al'umman da kuma suke tattauna kan wannan ya kamata su dawo akan abin da ake tattaunawa a kai. Ya kamata su dawo akan abin da ake tattaunawa a kai. Wannan al'amarin abu ne wanda ya kamata a duba tun daga tushen shi, a datsa gindin bakin abin. Dan kamar yadda na gaya muku, na ga wanda ta yi wasiya cewa ita dai wani ɗanta dai ya je soja, ko da waye nema mata Allah ya isa. Ta tara yaranta ta ce musu Allah ya isa. To yau kana tunanin wannan ba a mana asara ba? Mun sani hala 'ya'yanta akwai wanda shi zai kawo mana ƙarshen rikicin bala'in da ake ciki a Najeriya ta hanyar kuma hukumar can. Ba mu sani ba. Ana iya samun mutum Kirista mai adalci, ana iya samun Musulmi mai adalci. An samu tun a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda yanzu shi anan jawabin da ya yi adalci, musulmai da sun yi maganganu, amma ban ɗauko nasu na saka ba. Nasa sai na ga yayi kama, yayi kusa da hankali, yayi kusa da hankali maganansa. Zai iya yiwuwa a samu yanzu idan ya zamto wannan abin ana tunanin shi ɗan kankani ne, ya shiga cikin zuciyan mutane da yawa, musamman musulmi a Najeriya, cewa kawai sojoji ana take haƙƙin musulmi. Duk wani wanda yake da iyaye na gari wanda sun san me musulunci, ba za su ji waje da ba a bari a yi sallah su tura yayansu ba. Wallahi ba zai yi ba, ba zai yi ba. Irin wani abin shine abin da da yawa iyayenmu suka ji labaran, suka samu raunin gwiwa wajen su tura wasu a wasu irin forces din. To yana da kyau a samar da tsari, tsarin da ba zai cutar da aikin hukuma ba, ta yanda ba zai zama hukuma ya zama kuma shi yana fakewa da sallah yana aikin laga-laga ba. Mun sani hatta ƙasashen waje, muna waya da wanda suke Germany, wanda suke America, wanda suke dai ƙasashen da Turai, ƙasashen ma da ma ba addini irin China, amma mun san yadda ake tafiyar da su wajen yin ibadansu. Ba za a tsananta ba, don akwai masu yin ibada na tsanani. Mutum zai tashi da suna ya je sallah, duk tafiyansa sai ya minti 25 ya dawo, duk tafiyansa sai ya minti 25 ya dawo. In sallan ne ya tsayuwan minti 25, wa ya ga ma haka ake sallah? Sallah da ka iya inganta sallah minti 5, ka tashi ka dawo ka ci gaba da aikinka. Wannan yasa ma wasu ma'aikatun sai aka saka musu cewa ai musulmi idan yana aiki a kamfanin ku, kamfanin ba za ta ci gaba ba, domin zai na barin lokutan sallah yana tafiya lokuta 5 ɗin nan da ku samu dama. Wanda kuma in ka je ka a wannan lokacin da musulmi shi ake sallah, wanda bai sallah ma relaxing kawai kenan, hutu ne, yana resting ne abin shi, ba wani aiki yake ba shi ma wannan lokacin. In ma bai a wannan lokacin ba, ko lokacin da ya zauna, ya zauna ba aikin yake ba. O to ashe shi sallan kawai abin da ke karawa, yana karawa mai aiki kwarin gwiwa ne, yana kara masa kwarin gwiwa ne. Kamar yadda in mutum yana cikin yin wani aiki, in ya gaji zai tashi ya ɗan yi wani motsa jiki ko wani abu, ya dawo ya zauna, ko ana son kwakwalwarsa ta ɗan je ta kalli nishaɗi ko wani abu. Ɗaya yake da duk wani mai aiki. Sallah abu ne wanda yake ba wa mutum power da energy a jikinsa da exercise da komai. Sallah haka ne. To wannan yana da kyau hakika a fahimta cewa ba wai wani abu ne na addini. A'a, addinin lalle ya kamata ya shigo tunda an shigo da shi a addinin yau. Yanzu ya rage malamai su tsaya su duba, da manyan arewa da manyan mu na musulmi, ba ma na arewa ba, na ko ina, tunda abin ya shafi kowa ne. A je a yi bincike akan wannan ka'idan. Shin doka ne a gidan soja ba zuwa sallah lokaci yayi? To idan ba a yi, me hanyar da, me ne dalilin su, sannan me mafita? Mu ba su mafita. Muna da salatul khawfi, muna da salatul khawfi. Salatul khawfi sallah ne da ake a lokacin da ake yaƙi. Misali, an farwa garin musulmi da yaƙi, sojojin su ba za su ce kawai shikenan Allahu akbar da ai sallah ba. A'a, za a rabu kashi biyu, wasu su tsaya su yi sallah, wasu kuma su tsaya su kare. In an yi raka'a biyu da limami, wasu su zo su maye, sauran su tsaya su ƙarasa rako'in su tukun, wasu su zo su maye, su koma su maye gurbin su. In ma abin ya gagara a musulunce, ba za a ce kawai shikenan dole sai an rabu kashi biyu ba. In ba za a iya ba, in lokacin yayi, ko ana gudu ne ko ana menene, mutum da yana sallah yana tafiya, wannan ya halatta a musulunci. Gashi nan babi ne mai faɗi a cikin Muktasar, a cikin dukkan littattafan fikihun mu muna da salatul khawfi da tsarinta. To a tsaunar da su 'yan siyasan mu da su sojojin mu da ma'aikatan, kuma a cikin jami'an tsaron mu nan akwai masu ilimi, a zauna a tsara wannan abin, wani hanya ya kamata a fitar don kar tsaron ƙasa ya ɓaci, kar a ce za a tafi sallah ga baki ɗaya. To tunda ku ne masu tsaro, ku ne hurras, to me ya kamata ku yi? To ga halin da ya kamata ku bi wajen ku taimaka, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. Shikenan, su in sun ga abin ya daidai tsarin su, sai su bi. Allah ya taimake mu. Bari mu je ga na ƙarshe sai mu sauka insha Allah. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dangane da bidiyo da na sake jiya na maganan Abbas Haruna da MS Brigadier General MS Adamu kan issue ɗinsu da ke gaban tribunal na military, that is court martial. So yau zan ci gaba da bayani based on research ɗin da na je na yi da kuma information ɗin da na samu. A jiya mun ɗan ba da background na abin da muka ji daga side ɗin ita matar shi victim ɗin, Abbas Haruna. A yau na yi karance-karance kan response ɗin shi MS Brigadier General MS Adamu da ya yi da wata serving general, kuma na ƙara karanta bayanin da shi shugaban hafsan sojojin Najeriya ya yi, General Christopher Musa, da kuma directive ɗin da minista ya bada, Dr.
Bello Matawalle, former governor Zamfara State, wanda shine minista na state na defense, ya ce a bincika. So duk a kansu zan yi magana, da kuma a kwamiti na Navy da suka fitar, suka ce su ma za su bincike kan wannan abu. To aikin dai, aikin soja aiki ne mai kyau yadda muka sani, aiki ne na zarata, na matasa, wanda kuma aiki ne na kare ƙasa da kawo mata martaba. So ba za mu yi discouraging ɗin mutane kada su yi aikin soja ba saboda abin da ya faru da Abbas Haruna, duk da muna jajantawa, muna jajantawa, muna alhini da irin abin da ya faru. Gaskiya abin da nake dubawa shine, na ji daɗi da na ga kwamitin majalisa na Navy za su shiga ciki, za su yi bincike, saboda su they are neutral, su ba uniform ba ne, su suna representing ɗin al'umma ne. So muna da tabbacin cewa idan suka shiga za su fitar da sakamako wanda muke ganin za a yi adalci. Na ji daɗi da na ga Honorable Yusuf Gagdi ya yi magana yau, kuma ya tabbatar da cewa za su shiga su bincike. So muna ba shi support, mu 'yan Najeriya muna ba mu wannan kwamiti ɗin support na cewa ya yi aikin shi based on adalci, shine Allah zai taimake shi kuma ya taimaki ƙasar namu gaba ɗaya. Adalci shine ke kawo ci gaba, saboda ko da wannan bawan Allah ma a ce yayi, ai akwai abin da Bature ke cewa, akwai abin da ake cewa justice delay, justice denied. Na ji report ɗin da shi MS Adamu yake communicating da ita wannan general ɗin da ta publishing kan cewa ga yayi attempting mutiny suke charging shi, amma da ƙarshe ya attempting ne ma ya harbe shi. To sai aka kai shi court martial, ya ƙi yin magana. So the fact that ya ƙi yin magana, sai a detaining ɗin shi for 6 years. Sai kai proving ɗin case ɗinka beyond reasonable doubt. In kai proving ɗin case ɗinka beyond reasonable doubt, sai a yanke mishi hukunci. Yana da right ne ya appeal, ya tafi Court of Appeal, har case ɗin ta je Supreme Court misali. To amma ba wai a je yanda suka faɗa ɗin a je a aje shi a banza da shi. Ai an mishi deny ɗin justice, aje shi for 6 years, an yi deny ɗin justice. Kuma justice delay is justice denied. In na yi laifi misali yanzu na shekara, na hukunci da ya kamata a mun shekara 1, sai aka je aka ajiye ni shekara 5 ko shekara 6 ko shekara 10, ai an mun deny ɗin justice. Saboda haka shi kan shi minista muna da tabbaci, saboda shi ba soja ba ne, shi farin hula ne, shi kuma ɗan siyasa ne. Shi ma ya kafa kwamiti ɗin da za su yi adalci, su yi bincike. Mu abin da muke gudu, muke tsoro shine yanzu a sa kwamiti na sojoji, tunda an ce sojoji ne za su yi, manyan sojoji ne za a sa su yi. Ko muna da tendency, muna ganin cewa akwai tendency na cewa za su iya ba mu ɗan uwansu baki abin da muke tunani su ba da ansa ba shi za su ba da ba. So amma idan aka sa independent mutane, wanda mutanen nan ba jami'an tsaro ba ne, amma su yi bincike na wannan halin, ai yanzu ana za a yi bincike ne na shin abin da ya yi din da ake tuhuman shi. Muna da yaƙini na cewa idan aka sa mutanen da they are independent, to za su fito mana da result ɗin da muke buƙata. In bawan Allah nan ya yi laifi ne, to menene doka ya faɗa kan laifin da ya yi? Wani hukunci ne kamata a mishi? To amma ka amanta ɗaure shi da aka yi abun nan ɗin shi na 6 years, shin is it proportional? Is it proportional? Is it proportional to the punishment? Ya yi daidai da punishment ɗin hukuncin laifin shi? Abin da nake nufi da nan shine, idan ya yi laifi, an kama shi da laifi na cewa ya yi kaza, sai a kama shi da laifi cewa ya yi, to me doka ya faɗa kan laifin? Shin laifin ya kai a kulle shi na shekara 6 ko shekara 2 ne ko shekara 3 ne ko shekara 4 ne ko shekara 6 ne misali? Idan kuma bai laifi ba, to kulle shin da aka yi, menene yanzu matakin kulle shin? So akan wannan ne yanzu nake kiran shi Honorable Yusuf Gagdi da shi Minista Bello Matawalle da shi Christopher Musa, General Christopher Musa, shugaban hafsoshin Najeriya, da su yi adalci. Adalci ita ce take kawo nasara a ko'ina. Idan muka duba duk abubuwan nan da muke fama da shi a ƙasar nan, Na insecurity, na kaza, na kaza, na kaza, duka da rashin zaman lafiya da kaza, da tsadar rayuwa da kaza, duk zaka zo ka duba ne za ka ga ya faɗo ne kan rashin adalci, rashin justice. In akwai justice, duka wannan abubuwan ba zai faru ba. Kai mai kuɗin, kana bada justice, zaka ji daɗin dukiyanka, Allah zai kare ma dukiyanka, mutanen da kake tare da su za su kare maka ma dukiyanka. Kai shugaba, in kana ba ma followers ɗinka adalci, kana musu justice, za ka ga su ɗin ba za su taɓa so wani abu ya faru da kai ba. Su za su kare ka, za su yi ta zaɓen ka sai in ka ce ba ka yi. So a wannan yanayi muna roƙon gwamnati, tunda mun ga cewa mun yi kira ko mun ga sun ansa, mun kira malamai, malamai sun fito sun yi magana, sun yi condemning ɗin wannan abin da aka yi. Ita ma gwamnati ta fito ta nuna cewa za ta ɗauki mataki, ta ma fara ɗaukar mataki tunda ta fara bincike. Muna mata godiya, kuma muna janyo hankalinta, don Allah don Annabi ta yi adalci gurin fito mana da sakamakon wannan abu, don ya zama izina ga mutane gaba, don kada ya zamanto mutane da suke son su shiga wannan aiki na kare ƙasa su zama ya zama musu, su zama irin they are discourage, su zama discourage kan yanayin aikin. Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaba a Najeriya. Na gode.
To alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. A wannan jawabi na wannan bawan Allah da ya a ƙarshe, ina ji ko injiniya ne shi ma aka ce ko wane ne. To jawabinsa ya yi ma'ana, kuma na ga ya ƙumshi da yawa daga cikin shawarwarin da ni nake so na bayar akan wannan al'amarin. Abu na farko wanda zan ƙara magana da shi shine mu sani cewa wannan al'amari ne mai haɗari. Haɗarinsa na farko shine, kamar yadda muka faɗa, zai sa a samu rabuwan kai tsakanin hukuma. Matukan wannan musulmi ne, ba za a bar shi ya gabatar da addini yadda ya kamata ba. Sai ya ga wani kuma ba musulmi ba ne yana iya yin addininsa yadda ya kamata. In aka ce to ai na wannan rana ɗaya ne, a to ko na rana ɗaya ne, ai ranan ma ranan aiki ne. Me yasa aka ce hutu a wannan ranan? Ko me yasa shi aka zaɓi ranan da shi ne yake practicing na addininsa, aka ce an bashi full wannan ranan ya yi addininsa? Sai ga musulmi a cikin tsaro na hukuma yana da wani kurji a zuciyarsa tsakaninsa da wanda shi aka ba shi yanci, domin akwai rikicin mowa da bora. Bayan da za a yi ni ya zama ina da dama, kai ma kana da shi, kai a baka naka daman, ni a hana nawa. Kuma ko da wanda bai da addini ne, a ce akwai lokutan da za a ce za a yi zai take rest, ko zai je shi ya shiga wajen ba wajen shan giya ko wani makamancin wannan, duk za ka gani shi ma dai ga akwai wani abu. To za a haifar da gaba a zuciyan hukuma guda biyun nan, da Kirista da Musulmi da pagan da duk wanda ake ba shi dama ya practicing din addinin sa yadda ya kamata. To sai kaga ana samun a maimakon ya zamto sun zama jami'an tsaro, sai su zamo jami'an san kai da jami'an raba kai. Tun asali ya zama sai ya zama a maimakon gidan soja ya haɗa kai kamar yadda da muka sani, sai zamto ya raba kai. Na biyu, za a rasa shugabanci, domin duk yadda ka kai ga yadda kake ganin ana bin umarninka, mutum in dai musulmi na gari ne ya fi bin umarnin Allah akan na iyayensa. Wani ma in an samu wanda ya san haƙƙinsa, ya fi bin umarnin Allah akan umarnin bakin bindiga. Zai zaɓi ya ba da ransa don bi wa Allah, bin umarnin Allah, don ya san me consequence da zai faru shi a ran tashin kiyama, tun daga cikin kabarinsa dai tunkara. Sannan na uku, idan duk ba a samu wannan ba, an yi discouraging din matasanmu, zai zamto kawai su suna ganin cewa kawai idan ma mutum ya je soja, shi ba zai samu addini ba. Sai ga duk mai addini ba ma zai nemi sojan ba. Zai zama in ka ga musulmi a cikin hukuma, kawai bara gurbi ne wanda shi ya yadda ya lalace. To kaga wannan an cutar da su. Ta iya kuma akwai nagari a cikin hukumar nan, akwai su ma, ba ta iya yiwuwa ba. Sai zama a cikin society ana ganin kawai duk wani soja kawai ba mai sallah ba ne ba ma. Kaga daga nan mutum ya fara samun kuma challenges daga cikin society sa. Sannan na biyar, illar da za a sake samu shine iyaye da su na danna hakkin yaya. Tun yaro na ƙarami da a samu kin hukumancin aikin da ya shafi kaya na soja, sai ga tun yaro na ƙarami ana hana shi. Irin abin da ya faru da police kenan, mummunan baki da aka dinga yi, mummunan labari, mummunan narrating, ya sa wasu iyayen sun ƙi lamarin police gabaki ɗaya. Wani uban zai ce da ɗansa je police gwamma kaza da kaza da gwamma kaza. Duk irin wannan yana faruwa ne daga yadda aka misunderstanding ɗin abin, ta yadda mutane suke misbehaving da wannan kakin, sai ya zama ya haifar da wannan abin. To abubuwan suna nan da daban-daban illoli wanda hakan zai iya haifarwa in ba a yi adalci akan wannan abin ba. To menene mafita? Mafita na farko shine a yi bincike Game da ka'idar dokan akan maganar sallah, a yi bincike akan maganar sallah kawai. Ka'idar dokan ta ba wa musulmi dama cikakke, ta yanda kuma ba zai ɓata aikin sojanci ba. Misali, duk inda za a tura aiki, in har mutum huɗu ne, to a sa musulmi biyu, Kirista biyu, ta yanda musulmi a lokacin da zai sallah, ɗaya zai tashi ya sallah ya zauna a wajen aikin, ɗaya ma ya tashi ya sallah ya zauna. Kaga sun haɗu su biyu kenan a lokaci ɗaya. In ma ba a samu haka ba, in abin zai fi haka, ya zama dai an ba su daman da za su na iya practicing ɗin addinin su. Idan ko mutum ɗaya ne, sai a ba shi condition wanda zai zamto in sallah ne, a maimakon ya zama jam'i ne, to sai ya zamto in wajen da shi ɗaya ne, ya yi sallan kawai shi ɗayan shi. In kuma a sa distance na masallacin da in bai fi kaza ba, shikenan. Tunda ko a musulunci akwai sallan juma'a, akwai adadin mil da idan ya kama burd, zangon da in ya kama mutum ba ya zo sallan juma'a ba, hatta sallan idin ma an ɗauke wa mutum. Ta kaga ta nan yana da kyau a sake practicing din su ma hukuman su san wannan. Kar kana cikin jejin da ma sallan juma'a ba wajibi ba ne akan kace kai kuma dole ka taso ka zo sallan juma'a, ko kana cikin jejin da sallan idi ba wajibi ba ne akan kace dole ka taso ka zo kai sallan idi. Duk wannan ma yana daga ciki. Amma dai a ba wa mutum dama din ya zamto shine a raɗin kansa ya san cewa kaza a ka'idarsa in ya kai distance kaza ba zai je yi ba, to shikenan, kaga yana da buƙatar yi wannan, yana da buƙatar yi wannan. Wannan ke nuna mana cewa ashe muna da buƙatan malamai a sake koma karantar da fiqhu, abin da ya shafi karantar da addinin, da yanda ya shafi ibadan, da abin da mutum da ya san wajibi da ba wajibi ba, me yake kana dole a lokaci kaza da a lokaci kaza, yaya ibadan suke canzawa. Sannan mataki na biyu, shi wannan da kadiyar ta fara kansa, ya zamto an nemi mafita akan ya za a yi masa adalci. Kamar mun ji irin shawarwarin da wannan ba Allah ya bayar, ni ma ina kan wa'annan shawarwarin da sauran shawarwarin bayan Allah na gari. Sannan abu na ƙarshe, 'yan midiya da suka so su canza asalin kadiyar ta koma zagi tsakanin a'a wane ne mai gaskiya ne mai gaskiya. Ga mutum yana bakin kura, yana bakin kura, ku kun zo kuna zage-zage. Ina amfanin wannan abin wanda ku muke ganin ya kamata ku dafa ku taimaka akan lamarin? Muna buƙatar haɗin kan su waɗanda suke tsayuwa akan wannan al'amarin baki ɗayansu. To ko da ba a irin wannan kadiyar ba, an saba irin haka, za a ɗauko abu rimi rimi rimi, sai an yi nisa kawai sai a shigo muku da wani abu kawai kowa ya tarwatse a yi wani waje daban. Wannan ma za a iya cewa wani abu ne wanda shedan yake tasiri a kansa ko wani abu makamancin haka. Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu, Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya, ka tabbatar mana da adalci, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake son ya cutar da mu a Najeriya, ya Allah ka cutar da shi. Duk wanda ya zo da hanyar fasa kan mutanen Najeriya, imma ɗan siyasa ya zo da niyan ya raba kan Kirista da musulmi don a yi yaƙi a kakkashe mutane shi ya samu nasara, ko kuma wanda ya zo da sunan malanta don ya raba kan mutane ya shahara, ko wani makamancin wannan, kowaye ne, Allah ka san munanan halayensu. In masu shirya ne, Allah ka shirye su. Wanda ba masu shirya ba ne, Allah kuma ka wulaƙanta su. Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka gyara zuciyarmu, ka kyautata ayyukanmu, ka haɗa kawunanmu, albarkan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa alihi wasallam. ربنا أتمم لنا نورنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق الدر العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.